أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن التوحيد. Wallafan babban malami a Shekul Allama Mufti Al'am, darasi na 40 da nawa? Wannan shine darasi na 47. Iya. Ma har sukan sa yaƙi da kashe juna. Yanzu an kai wani mataki wanda tsananin gaba da ɗan ƙungiya yake da ɗan uwansa Ahlus sunna baya wannan gaban da ɗan ɗariƙa. Wallahi tallahi matsalar ƙungiya. Da za a bar mutane su yi addini surfatan kowa musulmi, da an zauna lafiya. Ba wata ƙungiya da zaka yi da ka nasabta kanka zuwa gare ta, da an zauna lafiya. Malam ya ce, to idan ka duba wanda suke wajen musulunci, zai zo ya karshi wanda suke cikin musulunci ma yana gaba. Ya ce fa shiyu'iyyatu, ƙungiya da tawaga wanda ake kiransu da suna shiyu'iyya, me aqidarsu, me matafiyarsu? Matafiyarsu shine tunkiru wujudal khaliqi, suna inkari ne akan samuwar Allah, akan babu ma Allah gaba ɗaya, akan ba Allah. Wa tuharib, tunkiru wujudal khaliqi subhanahu wa ta'ala, suna inkari akan samuwar Allah maɗaukaki. Duk irin alamu da Allah madaukakin sarki ya saka a nan duniya wanda suke tabbatar da akwai shi, suna inkari akan wannan, suna inkari akai. Wa tuharibul adiyan as-samawiyya, suna yaƙan addinai, addini ko addinan annabawan da suka gabata wanda Allah ya saukar daga sama, suna faɗa da wayannan addinan. To kaga wannan ita ce iyakar barna ta hanyar da mutum zai wayi gari yana ganin ba Allah. Har yanzu akwai masu irin wannan aqida. Ka manta an taɓa yin wani wai shi dan jahannama? An taɓa yin wani wai shi dan jahannama, shi ba na inkarin babu Allah ba ne gaba ɗaya. To shi yasa kaga fitinar aqida da kake kallanta, ideology never end, inji Hausa, inji Turawa. Idan ideology ya zama ya shiga cikin al'umma, to baya mutuwa, sai dai ayi modernizing ɗinsa. Yan Maitatsine, ideology Maitatsine ne ta canja kama ta zamo me da'awan Qur'ani zalla. Amma asalin fikiran, tunanin, addinin, matafiyar irin na Maitatsine ne. Ina fata an gane. Dan har ɗaya daga cikin malamansu ya yi subun da baka ai, Sheikh Ismail Kashina ya yi tsubun da baka, ya ce su abin da aka yi wa Madumar wa arni, kakansu Maitatsine kenan, wanda ya fara sabbaba fitinan yaƙin addini a Najeriya. Ya ce abin da aka masa zalunci ne, kuma ba za su gushe suna cewa an zalunce shi ba. Ya faɗi wannan maganan a lokacin da mai bi hala ba shi da tarihin yaya gwamnatin Najeriya take kallon Maitatsine, bai da wayewa akan haka. Sai daga baya sai lauyoyi suke haska masa danjan fa da yake ciki tsakaninsa da hukuma. Matukar wannan ita ce aqidan da ya ɗauko, to babu shakka to akwai kes tsakaninsa da hukuma. Dan dole a kira shi ya zo ya mene, yayi bayani. Dan ita ce aqida ta farko da ta fara sabbaba matsala a arewa na yaki akan addini. Kaga ba za su bar shi ba.
To daga ba sai ya fahimci hatsarin maganar da ya faɗa, sai ya dawo ya zo ya ce wannan maganar da ya faɗa ya janye ta. Amma asalin gaskiyarsa ya take? Wallahi maganar farko ne. Yanzu maganar da ya ce ya janye, tsoron hukuma ne. Ka za ka ce wa ɗan iska na ƙauye sai tsoron police. Eh mana, ko ba kamar Malam Usman? Shine tsorata shine aka yi, ya fahimci lallai maganan da ya faɗa fa me danja ya hau ba karama ba. Shine sai ya yi taraji ya kan maganan. Yanzu ya dawo shi ya janye abin da ya faɗa kuskure ne, ba shi ba kare addinin Mai Tatsi ne yake yi ba, su yan da'awan Qur'ani ne. Eh, amma asalin gaskiya ita ce mene? Wallahi muradin kakansa yake karewa, dan shine aqidan babansa, kuma ita ce aqidan dan gungu, ita ce aqidan na masussuka. Duk waɗannan wanda suke yawo cikin social media, su TikTok da sauransu, su mai risala, su wane ne, ko mai ahalari ne, ko ma wane ne shi, dukkaninsu aqidar su aqidar Mai Tatsi ne. Madumar wa arni yawa, wanda yake da ɗa mai suna Kan'ana, eh, sunan ɗansa Kan'ana. To aqidar su kenan. Saboda haka ideology baya mutuwa na aqida da ka ganshi, sai dai ai modernizing ɗinsa. Shi yasa dole mutane su yi hattara. Aqidan da awar Qur'ani zalla wanda na masussuka suke yadawa, wanda suna dan gungu suke yadawa, kai tsaye aqida ce ta Mai Tatsi ne. Yawa, kawai ya haɗu ne yanzu da harka na zamani, sun shigo, su suna da kuɗi, suna da motoci, suna shiga. Shi kuma da hawa keke ma wajen sa haramun ne, kuma baya shiga gida ma mai rufin kwano, shi da he mai zana. To amma kaga shi ba gida ce ne, amma su fa yanzu yan birni ne su. To shine malam yake cewa ka gani, wato haribul adyan as-samawiyya, shiyu'iyya tana fada da duk wani addinin da yazo yake da alaka da mene? Da annabi da Allah yake masa wahayi. Wa man yarda li aqlihi an ya'isha bila aqida, waye wanda yana da lafiyayyen hankali zai yadda ya rayu babu aqida? Ko ka yadda ka rayu akan aqida na gaskiya, aqida ta sunna, ko kuma ka rayu akan aqidan da ba na musulunci ba. Haka abin yake, ka zauna lafiya. Allah baka kai annabi ba, amma ba irin zagi da ba masa ba. An ce masa mahaukaci, eh, an ce masa masihirci, duka an faɗa masa. Shine ka dubi sanadin musuluntar da mana shi fa ya zo ne baya gari, ya zo ya samu labari ana cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna ce masa mahaukaci, sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, suna ce masa mahaukaci. Tamamu ya dawo cikin gari, shi yana bada maganin aljanu ne. Yace to aka rasa wanda dai masa magani, ya cika kuna ta yawo a gari kuna ta tadin sa. Yace ni in zai yadda zan zo masa magani ya warke. Ashe shi ne da ba shi magani. Ya zo ya samu annabi, ya ce ni na ji ana ta magana baka da lafiya, baka da lafiya, in ka yadda ni zan baka magani ka warke, tunda to sun barka gashi kamar baka da gata. Annabi ya tsaya ya saurare shi, ya yi shiru, ya ce masa ka gama? Ya ce eh. Sai annabi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mai magani fa sai yi shiru. Ya zo ba da magani, an ba shi magani. Mai magani ya yi shiru, ya ce to yanzu ya kasa tantancewa shine mara lafiya ko kuma wanda aka gaya masa cewa bai da lafiyar ne. Ya ce ya rantse da Allah, ya taka garuruwa da yawa wanda daga kan raƙumi zuwa wato ainihin jaki da doki suke kaiwa. Ya taka kan ruwa, ya je garuruwa da yawa ya bada magani. Tun da yake bai taba jin magana mai ratsa zuciya da yake shiga da irin wannan maganan ba. Ya ce wallahi wannan maganan ba maganan mahaukaci ba ne. Ya ce kai wai me ake faɗa ne a shiga addinin kan nan? Ya ce sai ashadu. A lokacin ya karɓi kalma ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Ya zo ba da magani, an ba shi magani mai kyau, kuma ya karɓa, kuma ya warke tas, ya warke abinsa. To ka gani sanadin muhallin shahid da nake son ga muku shine, kaga sanadin yaya aka yi labarin ta kai masa sharri ne.
Sanadin sharrin an ce ma annabi mahaukaci, garin haka shi kuma ya musulunta. To haka abin yake. Saboda haka dole ne masu da'awa su fahimci cewa lalle a musulunci babu yadda za ka ce da ka yi da'awan addinin musulunci ka ce ba za a hantare ka ba, ba za a zage ka ba, ba za a ci mutuncin ka ba, ba za a sa ka a gaba ba. Wallahi wannan dole ne, wannan sai ya faru. Iyaka ko kai dai yi ƙoƙari kada ka zamo kana huce haushi, yi ƙoƙari ya zama dan Allah kawai za ka yi. Wannan shine. Amma duk abin da ake yin, Allah ya yarda duk hayaniya zai wuce kuma zai kare insha Allah. Allah ya ba mu daman ikon jurewa. Malam ya ce wa yunkirul wato ainihin albadahiyat al-aqaliyya al-yaqiniyya, wato asalin abin da yake na zahiri. Albadahiyat shine abin da yake na zahiri wanda babu mene, babu inkari a kansa. Wa yunkirul badahiyat, abin da yake na zahiri yana inkari, yana tunkuɗe. Al-aqaliyat, al-aqaliyata, abin da yake na hankali ma yana tunkuɗe. Al-yaqiniyata, abin da yake na yaqini yana tunkuɗe maganar cewa babu Allah. A zahiri na rayuwa yana tabbatar da cewa wallahi akwai Allah. Abin da yake na hankali yana tabbatar da cewa akwai Allah. Sannan kuma yaqiniyan, in ka dubi abubuwa da yawa yadda suke gudana, zaka tabbatar wallahi akwai Allah. Shine Allah in ka duba yadda yukawwiru al-laila ala an-nahar wa yukawwiru an-nahar ala al-layl, ya tafi da ita rana ta zo ta kuma la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kai wa fi anfusikum ma afala tubsirun. Allah madaukakin sarki da yake gudanar da al'amuranka da lura da kai da yake yi. Iya oxygen din da kake sha na wuni kawai, kowane wuni ɗaya nawa ake sai da oxygen yanzu a asibiti? Kusan ya kai kusan 25 25,000 ba abin nan a cikin 24 hours na oxygen din da zaka sayan baka da lafiya ka sha. Da kake ji inda sayarwa ake yi? To ka gani, to haka Allah madaukakin sarki yana nan kuma yana kallon duk abin da suke gudana. Sai ce fa yakuna mulgiyan li aqlihi, kenan zai kasance duk wanda yake ganin a kwakwalwansa babu Allah, to ya jefar da hankalinsa, ya zama mahaukaci, ya zama mahaukaci. Shine ce fa yakuna mulgiyan li aqli, ya zama yayi jifa da mene? Da hankalinsa. Wannan kenan tartsatsi ne na hujja akan yan shiyu'iyya. Wallahi akwai Allah, Allah na nan. Kuma inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. An gane? Sai malam ya ce wal ilmaniyatu, su wane ne ilmaniya? Yan ilmaniya shine tunkirul adiyan, su suna tunkuɗe duk abin da ya shafi addini, su babu ruwansu da addini. Ayi rayuwa kawai, yawa mata su zamo karuwai, ayi ta zaɓen sarauniyan kyau, maza su nemi kuɗi, a ci abinci, ayi ƙato, ka dinga tashi da ƙyar. Yawa mutum ya je yi zinansa kawai, ya je gidan gala ya yi wannan, namiji ka gan shi ƙato ya tuɗe a tsakiyan waje yana wanka. Rayuwa irin ta jahiliya period, ba mutunta kai ba komi. To irin wannan wai shine rayuwar ilmaniya din. Tunkirul adiyan, suna inkari akan samuwar addini a cikin al'umma, suna ga abar mutane ko su yi rayuwarsu, ba wani maganar addini. Domin kuma muna rayuwar ne dan addinin, saboda haka duk abin da zai biyo baya bayan addinin ne. An gane wannan? Wa ta'tamidu alal madiyyati, suna kafuwa ne akan abin da ya shafi kawai almadiya na rayuwa, kawai a ji daɗi kawai, allati la muwajjiha laha, wanda babu wani fuska na yayi za a fuskanci Allah a cikin rayuwar. Wala ghayata laha, babu tunanin ina za a je, akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwan da Allah ya ce walal akhiratu khairun. Kowa ya gabata ya bi budurwa ya zama ana binta kaman jaka, ta yi ciki a can, ta yi ciki a nan da sauransu. Yawa, to ba irin rayuwar da ake so a rantuwa kawo mutane ba kenan. Zinace zinace ya zama ya yawaita a tsakanin al'umma. Shi yasa nake faɗa, dole iyaye gaskiya su ji tsoron Allah, a sassauce rigingimu da bala'i na bidi'o'i na aure. Wannan shine abin da zai sa matasa su kwashe wa'annan 'yan matan. Shine in ba haka ba, to muna saya wa kanmu lasisi na matsalan yawaituwan zina a cikin al'umma ne wallahi. Shine saboda duk lokacin da ya zama na yarinya ta balaga, ta kai shekara 25, ita kanta babban ya a cikin gida, ga kanwanta tana 19, ga mai binta tana 18, ga mai kaza tana 17, ka tara yara takwas a gida, kowanne kuma kana jiran in ka tashi aurar da ita sai ka sai da gonan ku na ƙauye ka sayar ka mene ka aurar da ita, to akwai wahala a rayuwarka. Amma ya kake ji inda da a sassauta, kawo abin da Allah ya mallaka maka, Yana da damar da zai iya tara kuɗi 150,000, amma bai da damar da zai iya haɗa kaya na 500,000. Karɓi 100,000, 150 ɗin ya mata ɗinki, su je su can su karata. Ya mana usas yi duk da ba kwashe su ba. Yawa, to shine. To amma matuƙar iyaye ba su gane wannan ba, to babu shakka akwai damuwa gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa iyayen su fahimci haka, dan in ba haka ba, na ƙasa suna tasowa, na sama ba su bar gidan ba, to fa da ƙalubale a gaban ka, dan ba wani uba mai cikakken lafiyayyen ƙwaƙwalwa da zai tara yara ƴan mata biyar, takwas, 10 a gida kuma a ce hankalinka a kwance yake. Wallahi kullum baka da nutsuwa. Ya za mu yi mu kauda rashin nutsuwan? Aurar da su, a rage fitintunu na bala'i na bid'o'i, a sassauta aure, a aurar da wayannan ƴan matan, a sassauta aure, samaruka su yi aure, amma ya zama yana da sana'a. Eh, yana da sana'an yi. Saboda li'anna samaa la tumdir dhahaban wala fidda. Sama ba ta ruwan azurfa, ballantana na zinare, ba a ruwan dubu dubu, dole sai ka tashi ka tsaya. To a nemi sana'a, in ya so sai ya yi aure. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce war ra'asamaliya, su wane ne yan ra'asamaliya? Hammuha jam'ul mal. Irin rayuwar mutanen yanzu kenan. Aqida ce ta yan ra'asamaliya, ta yan addinin ra'asamaliya, shine ya za yi a tara kuɗi. Mun koma jahiliya period. Kowa damuwarsa shine ya yayi kuɗi. Kowa kuɗi, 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 kuɗi. Subhanallah. Wannan ba shi ba ne gayatul kuswa na rayuwa, malam. Allah ya turo ka ne ka zo ka yi addini, shi neman kuɗi riban kafa ne. To amma mun maida neman kuɗin ya zamo shine asalin ahammu yanzu a cikin rayuwar al'umma. Shi yasa nake tunkuɗa wata fikira da mutane suke yawo da shi. Wasu ce wai inda Allah zai turo wani annabi, wai bayan wa? Wai bayan Annabi Muhammad, wai da wannan annabi mu'jizan kuɗi da a bashi. In ji wa? In ji wa? Shi Allah idan zai turo annabi sai ya gaya maka kalan mu'jizan da zai bashi? Wannan maganar ma kafirci ne. Akwai annabi bayan Annabi Muhammad ne? Ba wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu. Wasu ya ce wai in baka da kuɗi ai ba za ka iya tsayuwa ka faɗi gaskiya ba, ba za ka yi kaza kaza ba. A'a, wallahi faɗin gaskiya ba ta da alaƙa da kuɗinka. Yawa, kuma ka tsaya akan gaskiyan ka gani. In ka tsaya akan gaskiyan, daraktan ma'aikatan ku shakkan ka dinga ji. Ka tsaya akan gaskiyan ka gani, a ofis ɗin ku kaf shakkan ka da dinga yi. Akan kasuwancin ka kai gaskiya ka gani, gizo da kan dinga yi wa al'umma. Akwai abin da duk kuɗin ka, duk abin da ka mallaka bai wuce abin da wani da ya ce fa na gidansa na rana ɗaya da shi ba. Shine ya wuce wannan ba. Yawa, saboda haka, amma me za ka yi ka tsira? A ina ne zai zama wato ainihin ka samu rabo duniya da lahiyar? Shine ka riƙe gaskiya, ka riƙe aqidarka. Saboda haka wannan bakin rayuwan da muka ɗauko shi, kuɗi, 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 Allah ba inda dai kai mu sai hawiya. Sanadin haka mutum yake ƙarya akan wajen neman kuɗi. Sanadin haka mutum zai zama azzalumi wajen neman kuɗi. Sanadin haka mutum zai rasa istiƙamansa wajen neman kuɗi. Sanadin haka malamai suka lalace neman kuɗi. Shine yaya za a yi dai a yi kuɗi, wai dai a yi kuɗi kawai. Rayuwar capacity, ana capacitated sheikh. To me amfanin wannan rayuwa ce irin ta asamaliyanci? Motocinka nawa? Gidanka akwai tiles? Mota nawa kake shiga? Kowane wa'azi ya kamata ya zama da sabon riga kake yi. Duk asamaliyanci ne wannan. Ina maganan Annabi, albazazatu min al-iman, takaita yawan ado da sheki ko da yaushe. Annabi ya ce yana daga cikin alamar mene? Imani. Saboda haka ya ƴan uwa, dole ne mu faɗakantu, mu mai da hankalinmu. Saraka ni bani da wannan fikiran, ni ina kallanta muguwar fikira ce da tana wargaza kwakwalan matasa masu ƙoƙarin karantar da addini a nan gaba. Sai ce wai inda Allah zai turo na annabi ma, wai da mai kuɗi ne. In jiwa? Wai mujizan kuɗi za a bashi? In jiwa? Na farko dai babu annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan maganar da ta yi kai mutum zuwa ga kafirci, kiyaye ta. Na biyu, shi Allah madaukakin sarki ba a ce masa ga yanda zai yi ko da wasa.
Ba a ce masa ga yadda za a yi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da Allah ya karɓi rayuwarsa, a cikin wannan al'umma na ya rayuwar shekara ne ya rasu ne kan shi, ina ga 2005 ne Allah ya masa rasuwa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, iliminsa duk duniya sun yarda da iliminsa. Sai gaba da nawa ne kuɗinsa? Gyaran agogo fa yake yi. Gyaran agogo ita ce sana'arsa. Duk ilimin da Allah ya tara masa, sana'arsa gyaran agogo ne, malam. To kuma ina capacitated ulama? Kuma dan wannan zamanin ne, saƙonsa bai isa ba. In kana so ka san waye shi, ɗauki Silsilatul Ahadisu Sahiha, ka je ka gani. Anan zaka fahimci waye Muhammad Nasiruddin Albani. Saboda haka babu shakka, ya ƴan uwa, wannan mummunar fikira ce da ake yada cikin al'umma akan cewa ana ganin ba ka da wani mutunci sai kana da me? Sai kana da kuɗi. Wallahi fikiran ƴan ra'asamaliyawa ne, kuma ta yi tasiri akan al'ummar musulmi. Saboda haka ya kamata mu cire ta a cikin kwakwalenmu. Addinin mu shine gaba da kowa. Ya kamata mutum ya zama na da addini, to yafi kowa mutunci a idanunka. Yana da addini, ana magana kar ka dubi kuɗinsa, ana magana kar ka dubi a me ya zo. Ƙalubale shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa yana hawa jaki. Ai jaki shine mafi ƙarancin abun hawa. Ya karanta hadisi ya ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauko na bayan jaki, yakan hau jaki yayi goyo. To me mafi ƙarancin abun hawa a yanzu? Mai inji, keke. To kamar ka ce keke fa kenan yanzu. Kama su yanzu akwai malaman da suke ganin a gansu a keke bai kai ya hau mota ba. Ta ai wannan ai shi abu shi ya zama wulakantacce kenan. To wannan dalilin ya saka aka gurbata tunanin mutane, aka mai da su malaman suka zama suna da mutuwar ƙwaƙwalwa. Allah bai mallaka maka ƙarfin da zaka iya riƙe mota ba, ka je ka rantse da Allah sai kana hawa, ko ba baka da ƙarfin da zaka iya rikewa, sai da ita mana ka nemi keke ka dinga yawo a gari abinka, tunda ba za ka iya rikewa ba. Amma ba za ka iya rikewa ba, ko kuma su 'yan siyasa sun san ba za ka iya rikewa ba, sai su baka. Sun baka ne suka maka daurin goro, ka sayar a ce talauci na dukan ka, kai baka son haka, ka riƙe, ba za ka iya ba, dole kana zuwa ƙofar gidan su kwara. Ai tunani ne, ai tarko ne, tarko ne, tarko ne. Isa wanda ya baka mota ba gata ya maka ban baka da sana'a riƙe ta sosai, saboda riƙe mota dole kana da ƙarfi riƙe ta. Yawa, ita kaman iyali ne, duk ran da zaka iya tashi ka zo ka yanki saki tashi, yanzu ya taci 20,000 yanzu nan, yanzu sai ta ci 50 tana zaune. Kana iya fitowa yanzu sai ta jaja maka matsalan 100,000. To ina da ka samu? Alhalin kai kanka ka san baka da hanyar samu. Yanzu dole sai ƙofar gidan sanata, sai ƙofar gidan reps, dole a ganka a gwamnan house, dole a ganka a House of Assembly, dole a ganka a ƙofar gidan wani cikakken dan kasuwa. Eh, ce malam lafiya kuwa? A lafiya kalau, na zo kwana biyu mu gaisa ne, ka san hidiman addini ana ta ƙoƙari. Eh, zai ce to ba matsala, ku yi magana da fiye, ka bashi account number, bari za mu haɗu. Eh, ka gani an riga an kashe zuciyanka, an nakasa ka, wallahi an nakasa ka. To saboda haka dole ne ya ƴan uwa, wallahi mu gane wannan fikira, wallahi ta fitina. Ka rantse da Allah, dole ka dinga koyar rayuwan. Duk lokacin da wata matsala ta same ka, kaga ba za ka iya ba, sauka zuwa ga ƙasa. Mota ce ka sai ta miliyan 10, yanzu kaga ba za ka iya riƙe ta ba, ko su al'amuranka sun samu matsala, sai da ita, sauka ka da wani miliyan 2. Ana ta alhaji ya fada a kwata, eh, kai ka san dalilin da ya san ka sauka yi. In ya gagara ma koma mashin, in ya gagara koma keke. Yawa, in ta gagara sai da ita, ka dinga tafiya on bare, in ji wa in ji Faransawa, da kafanka ka dinga exercise. Ana haka, in ka dawo hayyacinka sai ka sake sayan abinka, ba shi kenan ba? To ka rantse da Allah, wai kai baka so a angon ƙwace ka fada a kwata, to da ka shiga miliyan 300 kuwa. To shine matsalolin da ke damun wasu malamai. Wallahi an ebi rayuwar da ba za a iya ba ne. Wallahi wani malami, wallahi muna magana da shi, da bakin sa yake fada, yake ce, ya ce to rayuwa ce malam, an ɗauke ta wani iri sai a hankali. Gida ga motarka, ga na kai yara makaranta, ga na matanka, duka duka. Yau idan kana in kana da doctorate degree, kana da PhD, Kana lecturing, albashinka nawa ne? Bai wuce 500,000 a federal ai, ko? Haka ne, Malam Abdullahi? Suna kai 500,000? Baya wuce 500, 400 ne da 70 da 50 haka. To in ka zo ka irga abin da gidanka da motocin da ita janareton gidanka take ci, in ka hada zaka ga alal akalli ka tashi 150 a ƙaramin lissafi ba kenan a kowane wata. To a cikin albashinka, masalan kana da mata uku da yara 18. Eh malam, dan Allah wannan rayuwar baka ebo ƙarya ba? Ga jinya zai keto, gashi kana ɗaukar 450, amma lissafin gidanka 700,000 ne, kuma a can 100 150 nan duk a iska yake tafiya. Ta yaya dan Allah ba za ka shiga kwaran ba? Ka gaya mun ta yaya ba za ka shiga kwaran ba? Ka gaya mun ta yaya mutunci ba zai zuba ba? Kuma su ba sa son a gansu a kasuwa sun je kasuwanci, ba capacity ba ne. To kaga dole a shiga damuwa. Saboda dan Allah matasa, wayannan dai sun yi nisa, ni ba ta so nake yi ba. Ina magana ne matasa masu tasowa. Ku cire wannan dattin kwakwalwan, ku cire dattin kwakwalwan nan. Annabi na da sana'an yi, har cewa ke mali hazar rasul ya kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwanni yana kallon sa. Annabi yakan je kasuwancin, wani lokaci yakan je bakin kasuwa ma ya je yayi nasiha, ya shiga kasuwa yayi nasiha, ya kasuwancin sai fito. To wayannan sun yi nisa, muna magana ne akan masu tasowa. Dole su tsaya su cire wannan mutuwar ƙwaƙwalwa, in ba haka ba to akwai damuwa. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka rayuwa dai maganan cewa wai sai da kuɗi, komi kuɗi, komi kuɗi, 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 a'a, wannan rayuwar asamaliyanci ne. Na'am malam, Allah ya saka mana da alkhairi malam, Allah ya ji kan malam, amin.
Mu masu karantarwa.
Na'am.
Mu nisanci 'yan siyasan nan, ba za su baro mu ba.
Gaskiya ne.
Za su baro mu.
Sosai. A gashi ma suna ta kaiwa suna barowa malam da yake cewa malam ya ce ku nisanci 'yan siyasar nan da su kai ku su baro ku. Su suna da tarko ne, suna da bala'in wayo. Na rantse maka da Allah ma da su yi amfani da menene? Bakin talaucinka, eh, gayanka, gaya da yake damunka, matsalar gaya. Kiyaye kanka. Malam ya ce wala tataqayyadu bi halalin, ba sa takaita kansu akan neman halal, wala haramin, ko neman haram, wala atfin, wala da Palestine wai akwai tsaro a ƙasar nan. Da Allah ka ji, wai har dabbancin dan arewa da wauta irin na dan arewa baya iya bambance tsakanin wa da kuma mene da insecurity. Tsari na yaƙi tsari ne da ƙasa take shiryawa, da military na ƙasanku take shiryawa, ƙarƙashin tsari na economic na ƙasanku da sanin jigogi na ƙasa. Ta yaya za a yi mutum idan shi ba dabba ba ne ya ɗauko yaƙi ya haɗa shi da insecurity da rashin tsaro na cikin ƙasa? Me matsalar shine ya za a yi su ci abinci shine. Wai kuma ɗan arewa ne zai fito yana faɗan wannan magana, wai ka ce wai kai kwamfiya da ɗan Najeriya da Isra'ila, wai ana zaman lafiya saboda zaka fito ka zo kai yawo. Isra'ila insecurity ne ke damun su ko yaƙi suke yi? Ai ya tabbata ma kwata-kwata baka cancanci a saka a gaban kyamara ba, in dai har baka san bambanci tsakanin mene rashin tsaro da mene da yaƙi ba. Ko a wajen Turawa insecurity daban, yaƙi daban. Insecurity abu ne wanda ake samar da shi saboda son zuciya, yan kidnapping ko yan bandit zo su daga mutanen gari. Wannan kuwa ƙasa ce da kanta take shiryawa da kuɗinta da dukiyarta ta siyo makamanta domin tunkarin wata ƙasa da kare mutuncinta, ko don kare dukiyarta, ko don kare manufofinta da al'ummanta. To ka gaya mun ta ina za su haɗu? A ce dabbancin ɗan arewa mayunwaci dabba, ana kashe ‘yan uwanka a Kebbi, ana kashe ‘yan uwanka a Zamfara, ana kashe ‘yan uwanka a Sokoto, ana kashe ‘yan uwanka a Bauchi, ana kashe ‘yan uwanka a Kaduna, a Niger, duk ‘yan uwanka ana kashe, amma ka fito saboda kai dabba ne kana cewa wai idan aka yi kwamfiya da ɗan Najeriya wai da mene, wai da Isra'ila wai ana zaman lafiya. Da Allah ka ji wannan magana, dan Allah ka ji wannan magana, magana na dabbanci, magana na wanda bai taba shiga aji ba. Wallahi tallahi malam. Ko kuma ce wai irin waɗannan wai sune wai da su wakilce ku a arewa cikin maza da mata.
Wanda ce duk wanda ya faɗi wannan maganan, da shi ɗan siyasan da ya faɗa da ita 'yar siyasan da ta faɗa, Allah ya jarabce su da rashin tsaron. Allah ya jarabce su. Tunda kin ce akwai tsaro, to Allah ya jarabce ki. Tunda ka ce akwai tsaro, Allah ya jarabce ka. Yawa, Allah ya jarabce ka da iyayenka da matanka, Allah ya jarabce su don ka tabbatar da cewa akwai tsaron ko babu. Yawa, shine. Amma wallahi tallahi malam, kai yan Najeriya, malam, Najeriya, kai malam, Allah ya sawake, Allah ya sawake. To wannan shine manya-manyan kasan nan, yan siyasa damuwarsu ba za a yi a rayu ba. Su yanzu sun dukufa ne kawai, kowa damuwarsa ƙuri'arsa ne, ƙuri'arsa, kowa damuwarsa fostansa. Yawa, ana nan a cikin gari akwai garuruwan da an hana mutane zaman lafiya, amma wani yana iya eban matasa ya saya musu makami don su kare masa fostansa. Eh, tsaron fosta, saboda kai dabba ne. Yanzu a ƙasar da cin abinci yake gagaranka, a matsayinka na ɗan wiwi, sayan wiwin ma ya fi ƙarfinka, amma wani jaki ya zo ya ajiye kawai mene, wai ka zo ka yi gadin fostansa. Yawa, an kai da matakin da kuɗin wiwin mafin ƙarfinka yake yi, amma saboda baka san ina rayuwa ta dosa ba, kai yanzu a lissafi irin naka, har yanzu da ƙwaƙwalwa irin naka, ka je kana gadin fosta ne, har sanadin gadin fosta ka kashe wani. In ce a satin na ake magana, wani bawan Allah matasa sun soka masa wuka saboda fosta, fostan banza. Ba shi yasa muke faɗa hoto haramun ba ne? Da an gaya musu, su 'yan siyasan suka fahimci cewa mutanen gari ba sa bukatan hoto, kuma hoto ba shi ke mulki ba. Dan ka cika garin nan da hoto ba shi ne kwada ka tsallake ba. Yawa, shine in da ka fenta Bauchi da mene, da fosta, in da ka fenta Bauchi da rogo, ba shi ke da kwada da ka ci ba. Yawa, shine fosta daban, zuciyan al'umma kuma daban. Yawa, to kaga inda al'umma, malamai sun fito sun gaya wa al'umma gaskiya cewa hoto haramun ne, da hoton posta da hoton da malamai suke yi duka haramun ne, to kaga da alal akalli matasa za su fahimci, alal akalli ma bai ma cancanta ma a yi gadin abun ba. Ba ana gadin da mutane su gani ba ne? To mutanen gari sun ce ba za su gani ba, haramun ne. To wa zai ajiye har a ajiye masa mai gadi? Kaga da an huta, da an huta. Amma gashi yanzu sanadin hoto an kashe wani, dan wannan ma hoto ba zai zama haramun ba. Kuma malamin islamiya, malamin islamiya kawai dan iskan gari, dan jagaliya caka masa wuka a banza saboda hoto na posta, saboda hoto na wata jam'iyya. To inda an karantar da su hoto haramun ne, ko ka ajiye kayan aikin banza, mutanen gari dama sun san haramun ne, ko kallon sama ba za su yi ba. To kaga da ma ba za a ma dinga ma siyasan da hoto ba. Kaga da an huta, sai dai a bi wata hanya ta daban. Saboda haka yan siyasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya rasa rayuwarsa sanadin hotonka, sanadin postanka, sanadin din billboard ɗinka, wallahi tallahi da ka je gaban Allah kai bayani. Umar yana faɗa, yana cewa Ka'aba da fata ce, kin ga Ka'aba, na san ke Ka'aba ce ɗakin Allah, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Amma ya ce wallahi da a rasa ran mumini mutum ɗaya, gwanda Ka'aba ta dugurguje, saboda ran mumini ba abun wasa ba ne. Shine dama saboda fosta abun banza, fostan banza, a zuwa akan wannan za a zuwa soka wani wuka. Yawa, saboda haka yan siyasa ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za ku je gaban Allah, za ku je ku yi bayani. Duk wanda ya rasa rayuwarsa jikin fostan ka, kana kare fostan sa, za ka je gaban Allah ka je ka yi bayani. Yawa, saboda haka hoto haramun ne, mutane su sani. Ko dan wannan fitinan hoto ma za ta zama haramun, balantana dama haramun din ne ma. Yawa, hoto haramun ne. Yawa, hoto haramun ne. Li halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Saboda haka damuwar su ba rayuwanku ba, ku rayu ko ku mutu, wannan ba matsalar su bace. Su dai kawai damuwar su mene? Ya za a yi su kawo mulkin su, ya za a yi su ci, kawai shine. Ko ku rayu ko ku mutu, wannan kes ɗin ku ne. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Malam ya ce wa qiwamu iqtisadiha ala riba. Irin wayannan ra'asamaliya aikin su shine tsayuwa, sukan tsayi da ƙasa ne, tsayuwan tattalin arzikin ƙasa akan riba ne. Alladhi huwa muharabatun lillahi wa rasulihi, wanda shi riba Yaƙan Allah ne da kuma mene? Da manzansa. Wallazi huwa damaru duwal, wanda wannan shine abin da ya jawo tarwatsewan ƙasashe, wal afrad, da kuma ɗaiɗaikun mutane. Wamtisasu dima'i shu'ub, shi ya jawo ake tatsan jinin 'yan ƙasa, ake matsan jinin 'yan ƙasa. Yanzu ba gashi mutane 'yan Najeriya da yake talauci an ƙaƙaba shi ya mana katutu, kowa ya fito gari ya waye, cefane dai cefane ya amma manta da maganar tax ba. Ko ka ji wani maganar tax ne? Tax yanzu sai ƙarshen shekara lokacin karɓa yayi tukunna. Ko sun janye ta ne? Eh, sai ya zarce dai sa ta ko? To za mu gani ai kuwa, in Allah ya yarda sai dai ya zarce a Lagos insha Allah. Yawa, shine Allah ya yarda sai dai ya zarce a Lagos insha Allah. Yawa, Allah ya sawaki. To ka gani wannan tax ɗin da aka kakaba ta, aka yi ta, 'yan Najeriya suka yi ta kuwa, an ƙara tax, an yi wane ne, an yi waye. Yanzu ba ga shi an manta ba matsalan taliya malam, baka fi ƙarfin taliyan gidanka ba. Ina suka bar kwakwalwanka yi tunani mai kyau? Kullun ka fito gari ya waye shinkafa dai, shi kuma wanda bai da mata shi dan wake, ya za a iya ci dan wake? Shine wani ba ya kai tara bai karya ba, wani ba ya kai 10. To ka gani, to ina wani tunanin tax zaka zauna kana yin sa? Ai ya hada ka da tax tuntuni. Yawa, to shine matsalan kasan nan kenan malam. Yawa, hai, wannan al'amari Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina malam, kawo mana ƙarshen wannan matsala. Shine ce wamtisasu dima'i shu'ubi alfaqira, ana tatsan jinin al'umman ƙasa, ana matse su, ana murƙusa su, ana kuma karɓa a jikinsu. A dawo musu da subsidy ba da a dawo da shi ba. Yawa, alfaƙira, ‘yan ƙasa wayanda suke talakawa. Malam ya ce wa ayyu aqilin, wani mai hankali ne, fadlan amma fihi zarratun min imanin, wanda idan shi yana da ɗan kwatankwacin misalin ƙwayan zarra na imani, yarda an ya isha ala hadhihi almadahib, zai yadda ya rayu akan waɗannan mazahib da muka karanta, shiyu'iyya ko ra'asamaliya ko ilmaniya. A cikin su akwai wanda ya kamata ta jagoranci mutane? Wallahi babu ko ɗaya, babu. Ba abin da ya cancanta ya jagoranci al'umma irin musulunci. Bila aqlin wala dinin, a ce mutum zai zauna ba hankali ba addini, wala gayatin sahihatin, babu wata manufa da kake so ka cimma mai kyau, min hayatihi, a cikin rayuwanka, wanda ya hadufu ilaiha, wanda kake tafiya a kansa, kake so kai achieving, a ce ba wani abu da ka saka gaba, wallahi ba ka da bambancin rayuwanka da dabba. Malam ya ce bayan haka, wa yunadilu min ajliha, kuma a ce mutum ya zo wa yudafi'u, yana ba da kariya saboda wannan abun. Yunadilu ay yudafi'u, yana ba da kariya da ƙoƙari akan wannan abun. Yawa, shi yasa in ka ce za ka fiye bin wasu labarai ma ranka zai dinga ɓaci a ƙasan nan. Mutum ne zai zo ya zauna wai an kawo shi wai yayi fashin baki a cikin ƙasa, kuma bai ma san inda ƙasan ta dosa ba, bai sani ba. Wai fashin baki aka kira shi yayi akan siyasan ƙasan nan, shi kanshi bai san ina ƙasan ta dosa ba. To me zai fasa? Shine to kaji kenan. Wa innama gazat hadhihi almadahib bilad almuslimin, wa'annan mazhabobi da aqidu sun yaki ƙasashen musulmai ne. Yanzu abin da muka faɗa na ra'asamaliya, baka ji mutane da yawa suna ciki ba? In kai baka ciki, wani naka na ciki. Kuɗi, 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 kuɗi. Ai sun ci nasara akan wannan, tunda mafi abin da mutane suka fi bashi muhimmanci shine su nemi kuɗi. Hasali ma in ka dubi awoyinka yanzu, ba lokacin karatu ne muke yi ba? Duka karatun nan in an yi tsanani ne awa 1:30, tun safe har zuwa ƙarfe 6, lokaci ne na mene? Na neman kuɗinka. Amma awa 1.5 ka ware, wallahi wani ba zai iya ba. Yawa, ba zai iya ba. Wani zai iya sa data a wata na 20,000, 10,000, amma ya saka ya zauna ya saurari wa'azuzzukan malamai a kowane rana na awa 1, ba zai iya ba. Ba da wannan lokacin. Saboda haka lokutan da yake bararwa a wajen nema da neman duniya da shirme su suka fi yawa akan lokutan addini. Wannan ita ce mafi girman asarar rayuwa. Ka.
Ka je ka nema, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kuma kar ka manta da lahiranka. Yawa, kaga jana cewa ka nemi duniya kaman ba za ka bata ba, in jiwa to da ka fada kuwa. Dan Annabi cewa ya kun fi duniya ka annaka. To kaga magana yayi daidai kenan? Bai daidai ba. Annabi ya ce ka ne ka kasance a duniya kaman bako ko matafiyi wanda ya zo ya dan ajiye jakansa, bari ya dan sha ruwa ya wuce. Ka ce ka nemi duniya kaman ba za ka bar cikin ta ba, to zai baka dama ka nemi haramun da halal duka ka hada. Abin da yake akwai shine ka nemi duniya kaman yanzu yanzu zaka tafi. Nemi duniya kaman yanzu yanzu zaka bar cikin ta, shine zai sa duk abin da zaka nema zaka dinga tunani halal ne, haramun ne, zaka tantance shi. Ka nemi lahira ita ma kaman yanzu yanzu zaka bar duniya. In ka tsaya akan aqidarka, ka tsaya tama, duk zagin da da maka kana nan akai. Yawa, saboda Annabi ya riga ya faɗa, bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba. Musulunci ya fara ne na bako kuma zai dawo a bakonsa. Madalla da masu bakon addini daga ƙarshe, mu ne. Da kaji an ce masu bakon addini, ba kowa ba ne, mu ne. Mutane ne sun zo da bakon addini, kowa bai iya ba sai su. Dama haka Annabi ya faɗa, wa sayaudu gariban fatuba. To mu ne guraba din. Komi kuka zo da shi a ce ba ku iya ba. Mun ce kar a yi suna, kar a yi taron suna a masallaci, saboda bid'a ne. Da taron suna a wajen masallaci da cikin masallaci duka bid'a ne. Mun ce banda taron aure, shaidan taron aure bid'a ne, bai da asali. Sun zo da sabon addini. A ba an zo da sabon addini, ka ce dai abincinka zai mutu. Eh mana, saboda za a zo a zauna, to shi mai karanta takarda tana da AS, shi kuma AA ne jininsa. Yawa, kuma ya yi digiri akan Islamic studies, ita kuma ta gama School of Midwifery. So saboda haka lafiyayye ne, ita ma lafiyayye ne. Waye aike ka wannan? Saboda kai matanka ma sai ka samu saɓani da su. Yawa, ƴan uwanka sai ka samu saɓani da su. Kowa sai ka samu saɓani da shi akan sunna, akan musulunci. Dan sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Yawa, ina ba ta an gane. Saboda haka mu tsaya tsayi wanda ka mulki addinin mu. Wannan kenan. Malam ya ce wa inma gazar hazihi albilad almadahib bilad almuslimin. Waɗannan wato ainihin ƙungiyoyi sun samu dama ne suka yaki ƙasashen musulmai, lamma gaba an aksariyatiha addinu sahih, lokacin da da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe ya ɓata musu asalin addini na gaskiya. Wa tarabbat ala ɗaya, kuma sannan suka rainu akan mene? Akan wato ainihin batar da abubuwa na addini na asali, suka babbace. Wa ashat ala tab'iya, suka koma suna rayuwa akan bibiya kawai, suna bibiyan mutane, suna bibiyan mene? Abubuwa a bisa me? A bisa me? A bisa rufa ido. Malam ya ce to wannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka bata wato ainihin tafiyan a ƙasashen musulmai da yawa. Sai ce walintima'u lil Ahzab al jahiliya, karkata zuwa ga ƙungiyoyi na jahiliya, wal qaumiyat, da kuma ƙungiyoyi wanda suke wato ainihin na wato ƙungiyoyin da suke da alaƙa da ɓangaranci, wal al'unsuriya, da wanda suke da alaƙa da ƙabilanci, huwa aidan kufrun wa riddatun an dinil islam. Wannan abun kafirci ne, ridda ne addinin musulunci. Dan al-islam yarfudu al-asabiyat, domin musulunci yana tunkuɗe asabiyya, wan nu'arat yan aljahiliya, yana tunkuɗe bangaranci, tsananin bangaranci na kabilanci na jahiliya. Yaqulu ta'ala, Allah na faɗa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ce mun halicce ku tsakanin, mun halicce ku, cikin ku akwai maza da mata. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku wato ainihin jama'a jama'a, wa qaba'ila, da kabilu, lita'arafu, don ku gane junanku. Allah ya sanya mu kabilu ne domin mu gane junanmu, ba dan mutumin da ba dan Bahaushe ya zagi Bayarbe ba, ba dan Bayarbe ya zagi Igala ba, ba dan mutumin Niger ya zagi mutumin Najeriya ba, ba dan Bazabarme ya gwada Bafulatani ba kowa ba ne ba, ba dan Ba'adare ya gwada cewa wato ainihin Bafulatani ba bakin komai yake ba. A'a, ba kuma dan Ashanti Ɗan ƙabilan Ashanti ya gwada cewa shi yake gaba da kowa ba, ko Badagwambe a ƙasan Ghana kenan, Badagwambe ya gwada cewa shi yake gaba da kowa ba wajen addini. A'a, Allah ya yi waɗannan ƙabilun ne daban-daban domin mu gane junanmu kawai. Ka gane cewa kana da alaka da wani, amma inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Ba bambanci tsakanin musulmi Ahlus sunna na Nijar da musulmi Ahlus sunna na Najeriya. Ba bambanci tsakanin musulmin Ghana, ba bambanci tsakanin musulmin Mali, ba bambanci tsakanin musulmin Burkina Faso, ba bambanci tsakanin musulmin Cotonou, ba bambanci da na Togo. Dukkaninsu, Gini Bisau, Congo da sauransu. Duk waɗannan ƙasashe gaba ɗayanmu, da kuma in ka tafi Asiya, ka tafi Europe, ka je Khalij, dukkaninmu inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Yakfina kawai kai musulmi ne Ahlus sunna, magana ya kare. An gane wannan? To saboda haka musulunci na faɗa da wannan. Sai Allah ya ce inna akramakum indallah, wanda yafi kowa kima da daraja a wajen ku shine a wajen Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Wanda yafi kowa kima da daraja shine wani? Wanda yafi kowa tsoron Allah. Wa yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana faɗa ya ce laysa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu man da'a ila asabiyatin, wanda ya kira zuwa ga kabilanci. Da awarsa kawai duk wanda ba Bafulatani ba ne yana ganin ba cikakken musulmi ba ne. Kazalika duk wanda ba Bayarbe ba yana ganin ba cikakken musulmi ba ne. Kazalika yana ganin Inyamuri ba cikakken musulmi ba ne in ya musulunta. To babu shakka wannan ba kiran musulunci ba ne. Annabi ya ce bai tare da ni. Wa laysa minna man qatala ala asabiyatin, duk wanda yake fada akan kabilanci. Fadan da ake tsakanin Fulani da Biram na kabilanci ba fadan addini ba ne, ba fadan musulunci ba ne, fada ne na kabilanci. Ina fata an gane, fada ne na kabilanci. To annabi ya hana irin wannan fadan a musulunci. Ba a fada na musulunci sai ƙarƙashin me? Ka'idodi da shurut da jihadi. Sai dai idan an far muku, wannan kuma difa'un nafs, wannan wani abu ne na daban. Amma ku shirya wai za ku yi yaƙi haka kawai, za ku yaƙi wata ƙabila saboda ku Fulani ne, za ku yaƙi wata ƙabila saboda ku Hausawa ne, wannan ba karantarwar musulunci ba ne, kuma ya saba karantarwar musulunci wannan. Saboda haka wannan gaban shine da yawa daga cikin rikice-rikicen da ake yi da wato ainihin crisis da suke faruwa a Najeriya, da dama da ka samu ba crisis da ake su akan musulunci ba, so da yawa akan kabilanci ne da manufofi na 'yan siyasa. Kaɗan ne a cikin su ake akan addini, kaɗan ne a cikin su akan addini, kaɗan ne. Manufofi ne na wasu 'yan ta'adda cikin politician da suka tsani ƙasar ta zauna lafiya, don ita ce hanyar cin abincinsu da kasuwancinsu. Jinin al'umma shine hanyar kasuwancinsu. So kuma kaga wannan dole ne ya zama wato ainihin mutane ya zamo suna samun awareness, a ganar da su. Biram sai sun gane matsalar su fa kabilanci ne, Fulani sai su duk wannan hayaniyar da ake, wallahi ba musulunci ba ne. Bali asabiyatin, bayi tare da mu wanda ya fushi akan asabiya. In za ka yi kishin arewa, ka yi kishi ne akan musulunci. Kar ya zama kishin ka kawai akan arewa ne, ka tsani yan kudu ne kawai saboda su yan kudu ne. A'a, ka zama damage. Abin da ya kamata shine mene? Kana kishin arewa ne saboda ardiya ta shamal Nigeria menene? Muslima. Kar ya zama ka tsani yan kudu, ka tsani mutanen Lagos da kuma yin alfahari da iyaye. Sai annabi ya ce Allah madaukakin sarki ya cire muku wannan da zuwan musulunci. Yanzu mai musulunci ya zo da shi? Innama huwa mu'minun taqiyyun. Iyaka musulunci. Wani magana wanda wannan ruwaya bata zo da shi ba, da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Allah ya cire wa musulmai tsananin girman kai da jiji da kai da karan tsaye irin na jahiliya, wa fakhraha bil aba, da kuma jiji da kai da suke da iyaye. Sai annabi ya ce la yada anna rijalun fakhrihim bi aqwamin, ya ce ko dai mutane su bar yin wato ainihin alfahari da kabilarsu da matsayin iyayensu.